Alaiki salamu. Lafiya lau. Ina gajiya? Madalla.
Yawwa, mai shayi, na zo ka bani canji na.
To.
Canjin 1000 jiya na aika yaro ya siya mun shayi, sai kuma baka bashi canji ba, 850.
A'a hajiya, a'a hajiya. Ita rayuwa in za ka yi abu kai dan Allah. Ni gaba ɗaya ma kuɗi ya ba 1000 ciki. Ina jiya ƙwarai kuwa. Ban da 1000 ma jiya ban kama 1000 ba.
Jiya nan ma da na zo ma, akwai wani mutumin da yake nan gun ya ce ka ƙara mishi shayi kofi ɗaya.
Hajiya, dan Allah dan Annabi, za ki mutu ki da Ubangiji.
Za ka bani canji na ko ba za ka bani canji ba?
Wallahi.
Wani irin abu ne haka?
Ke zaman da ya a Ghana tsakanin zango da abin na san irin ku da ma zan ku sun ba ku kuɗi kun batar, sai ku rarraba ku to ku zo ku samu shayi.
Wallahi sai ka bani canji na, baka isa ba wallahi sai ka bani canji.
Billahi na rantse da Allah, billahi lazi ba zan baki ba.
Allah ko? To wallahi sai ka bani canji.
Allah wallahi.
Wani irin abu ne haka?
Ha?
Baka isa ka riƙe canji na ba wallahi tallahi, bari in ji in faɗa maka. Kana ji na ko? Isa ka hana ni canji na ba akan me?
Wallahi zan maganin ki billahi lazi.
Baka isa kai magani na ba kai asuwa.
In dai so ake yi. A au to
To bari in ji in faɗa maka, in dai 850 ka je na bar maka aikin banza.
shikenan. Aikin banza ya kare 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 a gaban ki. Za ki zo ki cefa ne ya gagara, za ki yi min iskanci. Ah! Ka ji zan can wofi. Kawai zai ido ya buɗe yanzu. Haka da matan na Ogere lokacin da na shayi a Ogere. Haka abin nan Ghana.
Gani na zo, kin aika a kira ni.
Ya zama dole in aika a kira ki.
To ya aka yi?
Jiya shinkafa kwano nawa kika tafi da ita?
Kwano nawa kika sa?
Na ga na saka kwano ɗaya da rabi rabi, kuma ke wacce kika tafi da ita kwano uku ce.
Eh, gaskiya ne, amma ai na yi amfani da su.
To ai nawa ka son kika ɗauka kika tafi da shi, saboda ku kuke tafi da nake ba kuke tafiya da kwano ɗaya da rabi.
To wai kai kullum a kullum ma za ki dinga ɗauka kwano uku?
Ni kuma ki tsaya mana.
Ai wannan abu ai cuta ne.
Ni fa kwano uku nan nawa ka son fa kika tafi da shi. To don haka abin da nake so yanzu, ki ɗauko min kwano uku ki dawo min da shi, ki zo ki ɗauki kwano ɗaya da rabin ki ki tafi da shi.
Gaskiya na yi amfani da su.
Kin yi amfani da su.
Eh, na yi amfani da kwano uku.
To gaskiya wannan abin baki daidai ba. Saboda kin yi ha'inci, kin yi munafunci, kin yi zalunci, kin yi cin amana, kin yi sata kawai gaba ɗaya, kin yi sata kawai, kin koma kawai ɓarauniya, kin min sata, eh, sata kika min.
Sata fa kika ce, sata fa kika ce. Sata muka yi dai, saboda wannan harkar tare muke yin ta. Satan nan kuma tare muke sata. Da haka baki saki ce min wai na yi sata ba, akan me? Ai ba zai yiwu ba. Da ya ce mun yi sata, jam'i za ki yi, amma wai yanda kike ce wai sata na yi, ai tare muke yi.
To bari in gaya miki, idan baki dawo da shinkafan nan ba, to bakin aikin ki a gidan nan koran ki zan yi, kuma kin daina aiki a gidan nan. Na cire list ɗinki dama tun jiya da daddare, na cire lissafin ki a gidan nan.
Kin sallame ni kenan. To bari in ji in faɗa miki.
Eh, na sallame ki.
Kafin ma ki ce kin sallame ni, na sallame kaina. Kuma bari in ji in faɗa miki.
Ya fi sauƙi.
Zan je in faɗa wa kansila abin da muke yi. Satar da muke yi sa.
Wani kansilan nan?
Ha! Kwantar da hankalinki, yanzu zan je in faɗa, ina barin gidan nan zan je in faɗa wa kansila abin da muke yi, bari in je in faɗa miki. Na wani magana wai kin sallame ni, kin sallame ni, na sallame kaina za ki ce.
Ke dan tsaka ki gaya kansilan. Dan Allah kin ga in kika dawo yanzu muka zauna muka yi settling din wannan abun, dama maganar nan da na yi fa ba wani abu ba ne ba, yafe miki zan yi. Yafe miki zan yi. Ku tunda ba abin da ba a yafe.
Yafe min fa kika ce, to wai kayan ki ne da za ki yafe min?
Eh.
Ai ba kayan ki ba ne ba.
Kayana ne mana. Kayana ne mana, tunda cikin gidan nan nake kasaftawa kowa ya ci.
Kayan ki ko? To yayi yayi. Sai an jima.
Ba za ki dawo in yafe miki ba ke? Kai masifa yarinyar nan, anya ko wannan yar ba ƙwaya take sha ba. Na iba ruwan dafa kaina, amma da na sani ma da ban tada maganar ba. Amma yanzu ne zan ci gaba da iba rabona kafin nan, tunda na san harkar nan yanzu ai ta zo ƙarshe.